بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, muna muku barka da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, kuma a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba, shine fili na hukunce-hukuncen addinin Musulunci. Kuma baƙonmu kamar kullum dai, kamar yadda kuka sani cewa shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam.
To malam, barka ku da isowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah. To abinda dai muke so mu sanar da su masu kallo masu girma dai, kamar yadda aka saba cewa a cikin shi wannan shiri ɗaya, idan ba a manta ba, shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukunce na aure ko kuma abubuwa waɗanda ake so ya zama cewa ma'aurata sun sani dangane da haƙoƙa waɗanda suke tsakanin ma'aurata. Saboda haka idan ba a manta ba, zama da ya gabata malam ya yi bayani dalla-dalla dangane da abin da ya shafi aiboba tsakanin mace ko namiji. Saboda haka a wannan zama ɗin, insha Allah, abin da zai biyo ba shine wanda za a yi magana a cikin wannan shiri ɗin. Idan mai kowa mai komi ya ba mu dama, shine malam zai yi bayani ɗaya bayan ɗaya akan me ake nufi da tadlisi, sannan kuma menene haƙoƙa tsakanin miji da mata, sannan kuma abu na uku shine wanda zai biyo baya, me ake nufi da shi nushuz. Saboda haka za mu je ɗaya wannan ɗaya bayan ɗaya daga bakin malam idan Allah mai kowa mai komi ya ba mu dama. Saboda haka da fatan za a dakace mu, za mu je ɗan hutu kamar yadda aka saba.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah dai muna dai ƙara dai ƙarin godiya dai ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu wannan dama ɗin za mu karanta waɗannan tambayoyi waɗanda suka iso mana. Saboda haka muna fatan masu kallo masu mutunci za su bibiyo shi wannan shiri ɗin don jin waɗannan haƙoƙa, waɗannan haƙoƙa ne waɗanda suke son rataye tsakanin su ma'aurata. Da fatan za a kasance cikin wannan shiri ɗin ma da sauran shirye-shiryen da za su biyo ba. Saboda haka za mu je wajen malam don mu ji waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya. Allah ga hata malam, salamun lahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa
To malam, sannan ku dai da isuwa dai. Da farko dai mu ƙara kai gaisuwa da kuma irin ƙoƙari da ake ta yi ba dare ba rana don amsa ko kuma yin bayanai dangane da abin da ya shafi masu kallo. Kuma ko da yaushe dai da yake kun san cewa dai al'umma ko da yaushe cikin buƙata suke. Ta yi wani ya ji ko ya karanta ko kuma ya je wajen wani malami ya mai bayani, amma duk da haka sakamakon cewa dai wannan tasha dai alhamdulillah jama'a ko da yaushe kamar sabuwa ce gare su. Wani in ya ji to kuma wani kuma yana buƙatar ya ƙara jin me ake cewa, yana so ya ƙara jin cewa menene ya haukan shi tsakanin dai wannan rayuwa dai da yadda take gudana, musamman rayuwa ta aure. Saboda haka akarmakallahu, tambayar da ta iso mana kamar yadda wancan sati kun yi ko zama da ya gabata na Talata, yawa kun yi bayani ɗaya bayan ɗaya dangane da aiboba waɗanda suke sun shafi tsakanin su ma'aurata. To kuma kun yi bayanin cewa shi waɗannan aiboba da kuka ambata cewa ba Wannan zama ɗin da aka bayyana ba an ce gashi ba ana haɗi ba ne cato idan yanzu mace koko namiji ya ga cewa akwai waɗannan abubuwa ɗin, sai ya tashi ya ce to shi yanzu aure shi kenan. To wannan dai kamar dai wancan zama dai kun yi bayani ɗaya a takaici, saboda haka kun ɗan yi bayani wancan zaman, sai zama cewa ba a samu dai aka yi bayani akan shi wannan tambaya ɗin da nake so in yi. Ita ce ta farko da ta iso ɗin, shine dangane da tadlis. Shin ko me ake nufi da shi, akar makalla?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da kuka yi gabatarwa cewa a shiri da ya gabata, kwana 2 da suka wuce kenan, ranar Talata, mun yi bayani dangane akan abin da ya shafi aibobi. Waɗannan aibobi ɗin idan suka samu ta ɓangaren namiji ne, to mace idan ba ta riga ta san da waɗannan aibuka ɗin ba kafin aure, sannan kuma ya zamanto cewa aibin ya zama kafin aure ne kuma ita bata san da shi ba, to tana da haƙƙin ta ɓata wannan aure, ba sai ya sake ta ba. Hakanan ita ma macen in ita ce take da waɗannan aibobi da muka faɗa, to shi ma namijin nan ya riga ya kasance aibukan nan kafin aure ne kuma bai san da su ba, to yana da ikon ya ɓata wannan aure. Muka yi bayani amfanin shi wannan alfashu ɗin, ɓata aure saboda shi samun waɗannan aibuka ɗin, shine namiji ta ɓangarensa yana da iko ya saki matarsa. Misali, saki a hannun miji yake. Namiji, miji wanda yake shi yake auren mace, to saki a hannunsa yake, ba a hannun kowa yake ba. Babu wanda ya isa ya sakar masa matarsa sai shi, sai dai wasu dalilai da watakila nan gaba za mu zo ta yadda alhakimin shari'i yana iya gudanar da wannan. To idan ba zai amfani da wannan magana sake din ba, sai zamanto cewa akwai abin da ake ce masa waɗannan aibuka dangane da mace, to zai iya ɓata aure. Amfanin haka, idan ya ɓata wannan aure ɗin, to shine cewa ita wannan mata ɗin idan sakinta ya yi, to daga ɗaurin aure kafin a yi dukhuli, ma'ana ko ba a yi dukhuli bai sake ta, to tana ta ci rabin sadakin nan. Idan kuma bayan an yi dukhuli ne, to tana da almaharul musamma. Idan an riga an ambaci sadaki, an ce zai bata kaza, to wannan ko nawa ne ta cancance shi. Amma ko idan fasku yayi, in babu dukhuli, to bata cancanci komai ba. Idan kuma an yi dukhuli, idan an yi dukhuli, Idan an yi dukhuli sai aibi ya ta bayyana masa akwai aibin nan, kuma aibin nan kafin aure ne, sannan kuma ya zamanto cewa bai san da shi ba, to a nan shine maganar tadlis za ta shigo.
Cikin ba a sani ba. To akarmaka.
Shine maganar tadlis za ta shigo. Idan muna son mu ce menene ma'anar tadlis, in muka koma za mu ji tadlis akwai shi a cikin ciniki, tadlis akwai shi a aure, tadlis akwai shi a cikin al'amura na ibada, tadlis akwai shi akan harka ta ilimi. Misali, akwai riwayoyi, wasu ruwayoyin sanadinsu mai rauni ne, wasu ruwayoyin sanadinsu ingantacce ne. Don haka daga cikin tadlisin da ake a ruwaya, sai ruwaya ba ta da sanadi mai kyau, sai a ƙirƙiran mata sanadi mai kyau sai a makala mata. Kaga an yi tadlisi, an nuna riwaya cewa tana da wani sanadi mai kyau, alhalin a haƙiƙa babu wannan sanadi, sanadinta ba mai kyau ba ne. Ana yin tadlisi ta ɓangaren ciniki. Misali, mutum sai ya zo ga ainihin abu Wanda yake mai kyau, ya nuna abin cewa wannan abin mai kyau ne, sai a rubuta "made in Italy" misali in takalmi ne, alhali a yana a garin wataƙila shi ya kera takalmin.
To, aka
Kaga yayi tadlis kenan.
Dan a ce na waje ne.
Ya bayyana kyawu na wani abu wanda a haƙiƙa ba shi da wannan kyawun. Ko kuma ya bayyana ya ce misali in abin kamar ɗan leman sha ne, sai a ce wannan leman misali ko wannan ɗan tsime ɗin an yi shi ne da zuma a cikinsa da kaza da kaza, a zayyano wasu abubuwa waɗanda a ciki ɗin kuma babu su.
Haka ne.
Wataƙila ruwa ne aka samu sukarin aka zuba a ciki, aka ɗan wasu abubuwa, sai aka faɗi wasu abubuwa da aka ce an yi wannan abin da su, amma alhali ba a yi ba.
aka Eh, haka ne.
To kaga kenan waɗannan ake ce musu tadlis a cikin irin waɗannan mu'amaloli. Kai, akwai tadlis wajen ɓangaren mu'amala. Kana mu'amala da mutum, yana nuna ma shi ƙaunar ka yake, amma ba ƙaunar ka yake ba misali. A haƙiƙa shi ba ƙaunar ka yake ba, wani abu yake bayyana ma a zahiri. Kaga yayi maka tadlisi a cikin wannan mu'amala ɗin da ake.
Fuska biyu za ake harshen damu.
Yauwa, to a nan Ya yi maka fuska biyu. A nan wace natija za mu ɗauka?
To, aka Na'am.
Sai mu ga kewa tadlisi ɗin nan wato shine a ɓoye muni na abu sai a bayyanar da kyawunsa.
a bayyanar Ya Allah.
An yi tadlis kenan. To idan muka koma kan maganar mu a cikin aure, menene tadlisi a cikin aure? Shine wannan tadlis ɗin ba sai ɓangaren waɗancan aibobi ba. Mun faɗi aibobin da idan namiji yana da su mace za ta iya ɓata aure. Daga cikinsu muka ce akwai hauka, akwai ko ya zama akwai khisa, ya zama to fiɗiyayye ne daga ciki ko dandatsatse kamar yadda ake faɗa, ko ya zama innini ne kamar yadda muka yi bayani, ko ya zama majbub, wato yana da gutsararriyar al'aura.
kuka yi bayani
To idan ya zamanto cewa wannan mijin, wannan namijin da za ta aura yana ɗaya daga cikin waɗannan aibobin, sai ya zamanto cewa amma ya nuna mata cewa shi ba shi da wata matsala.
Shi salim ne.
Shi salim ne, lafiyayye ne, ba shi da wata matsala ko ta wani ɓangare, shi cikakken mutum ne, ba shi da matsala.
ba wata matsala.
Kaga anan yayi mata menene? Yayi mata tadlis, ya bayyana cewa shi Lafiyayye ne, alhalin yana da matsala.
shi lafiya lau. Ba lafiya. Ya Allah.
To tadlis bai tsaya akan waɗannan aibobi da aka faɗa ba. Wato muna so mu ce miji ba shi da haƙƙin ya ɓata aure saboda aibin mace, sai dai idan waɗannan aibobin da aka faɗa nata kimanin guda bakwai, sai idan tana da su zai iya ɓatawa saboda su. Haka ita ma mace ba ta da ikon ta ɓata aure sai idan namiji yana da waɗannan aibuka ɗin da aka faɗa.
Haka ne.
To amma idan tadlis ya shigo ciki, to abin yana iya tsallake waɗannan aibobi da aka faɗa. Wato akwai abubuwan da ba aibi ba ne da namiji ko mace za ta iya ɓata aure ko zai iya ɓata aure. Idan mace ce, in namiji yana da wannan abin, ba aibi ba ne da za ta iya ɓata aure a kansa. Idan mace tana da wannan abin, ba aibi ba ne wanda namiji zai ɓata aure a kansa. Amma idan tadlis ya shigo cikin wannan al'amarin, yana iya zama dalilin da zai iya sanya namiji ko mace ya ɓata aure idan ya samu saɓanin yadda aka yi bayani. Kamar misali, da zai zamanto cewa sai ya zo za a aura masa yarinya. Malamai suna maganan cewa albakara da thaibuba, wato bakara ya mace ta zama cewa budurwa ce, thaibuba ta zamanto cewa budurcin ya kauce.
To, bazawara.
Yawwa, to shi kaucewar budurci ba lalle ne ya zamanto cewa ta hanyar mu'amala ce da namiji ya zamanto cewa ya kauce ba. Tana iya yiwa wani harkar ta wani tsalle-tsalle ne, hawa doki yana janyo haka, irin tirenin ɗin nan, tsalle-tsalle, guje-guje, irin wannan yakan janyo wa mace haka, rashin lafiya, wani abu yakan janyo haka.
Don haka shi saibuba, budurci ɗin nan, mutum ya auri mace ya ji cewa babu budurci a tare da ita, wannan ba sanadi ne da zai sa ya ce ya fasku ba.
To bai balle aure.
Baya ɓata aure.
To akan makalla.
Saboda tana iya ba lalle ne ta mu'amala da namiji ne ya ɓace ba, ya kauce ba, akwai hanyoyi daban-daban. Amma idan tadlis ya shigo ciki, to yana iya zaman masa yana da khiyar, zaɓin akan ya ɓata aure. Kamar yaya?
Sai kuma
Ya zo aurenta aka ce to wannan yarinya na farko kaga budurwa ce, budurwa ce da bi ma'anar kalima, yadda ka sani budurwa ce sosai, ba kuma suna nufin cewa budurci bai kauce ba.
Ba wata matsala.
Akan haka shi kuma wannan sai ya sa ya ji shauƙin cewa ya kamata, yana daga cikin abin da ya sa shi ma zai aure ta, saboda an ba shi tabbas cewa akwai budurci a tare da ita. Amma bacin an yi aure sai ya ga saɓanin haka, kaga tadlis ya shigo a cikin nan.
To akram kalla, nan wurin akwai wata nukuta, kamar yadda kuka yi bayani cewa shi hanyar wannan budurci yana iya tafiya, lalle ba sai a ce ta kusanci namiji ba. To shin akram kalla, nan wurin ya ni mutum zai iya tabbatar cewa ga shi, tunda su iyayen yan budurwa ce, ai kaga suna da wahala su iya sani cewa tana tare da shi koko?
To shi kaga wannan magana da ake tattali ta budurci, tunda musamman yanzu da ake da ilimin zamani, ko a dama ana ganewa cewa akwai irin gwaje-gwaje da aka yi. Misali, shin shi wannan budurci din menene ya kawo da shi? Wala Allah ana iya ganowa idan da irin wannan hannun ga hanyoyin, ko kuma ita ce ta yi itirafi, ko kuma shaidu suka tabbatar da cewa lallai ta taɓa samun rashin lafiya, abin nan ya ƙwace, ko kuma ga wani abu ya taɓa faru, a ai da tana wani ɗan wasan motsa jiki ne sai wannan abin ya same ta, ko kuma irin wannan, ko kuma idan dai abu ya tabbatar, akwai hanyoyi, ko ta hanyar shaidu ko ta hanyar likitoci, idan aka tabbatar da haka, to kaga a sannan yana da haƙƙi ya zama ya yi fasho, ya ɓata shi wannan wa wannan aure.
Ya Allah.
Sannan daga cikin abubuwan mun faɗa, waɗannan aibuka da muka faɗa na namiji ko aibukan mace, idan ya zamanto cewa kawai babu tadlisi a ciki. Ta yaya ne babu tadlisi a ciki? Shine cewa ko ita amaryar ko waliyanta, misali waɗanda suka shige a nan, waliyai a nan abinda muke so mu faɗa, waɗanda suke shige gaba aka yi mata aure, ba sai wancan wali da muka faɗa na shari'a ba. Misali idan ya zama na wanta ne ya tsaya tsayin daka aka yi auren, ko wani ma mutum ne abokin arziki, ko babarta ce, ko wani ɗan uwanta, ammanta ne, wane ne, kakanta ne ya tsaya tsayin daka akan wannan ta aure din aka yi auren.
Ko dangi,
To sai ya zamanto cewa ba su san da abin ba, ko kuma in sun san da abin ba su san cewa wani aibu ne wanda har zai janyo a yi a ɓata aure ba. To kaga babu tadlis a nan. A nan kawai shine hukuncin da muka faɗa na farko. Idan ba a yi dukuli ba, ba ta da sadaki. In an yi dukuli, to tana da as-sadaqul musamma idan an riga an faɗa. Idan kuma ba a faɗa ba, to tana da sadaqul mithl, mace irin ta nawa ce, nawa, wani irin sadaki ake biya mata a bisa irin mace da take da irin siffofinta. Idan kuma tadlisi ya shigo cikin al'amarin, in tadlis ya shigo cikin al'amari, an san tana da wannan matsalar, kuma an san cewa macen da take da wannan irin wannan matsala din, irin wannan aibu din, yana cikin abin da yake sawa mutum ya ɓata aure.
An yi ruha.
Sai kuma suka aura masa, ba su gaya masa ba, su yi masa bayani ba, suka rufe wannan abun.
suka rufe wannan abu,
To a nan tadlis ya shigo.
Ya Allah.
Tadlis ɗin nan muna son mu ƙara fassara shi da kalmar da mutane suka sani, ana cewa yana daga cikin masadik na alghish. Wato algus da muke cewa ko Yawwa, to yana daga cikin, wato shi algus din shine ka nuna abu wanda yake mara kyau a matsayin mai kyau ne,
Algus ba. To kama.
ko kuma ka cakuɗa abu mai kyau da mara kyau, sai ka bayyana shi a matsayin cewa dukansa mai kyau din ne.
da mara Ya Allah.
Kaga wannan algush ne. To daga cikin misalai na algush ko alghish, to wannan tadlis din yana ciki.
To ya.
Wato tadlis ɗin nan kuma ana iya yin sa ta hanyoyi da dama. Kafin mu faɗi wannan hanyoyin, shine shi tadlis ɗin nan, ko da ba Siffofin da muka faɗa ba muka ce aibu ne ko ba a su ba ne, idan ya zamanto cewa ga mace sai aka zo aka bayaninta da wasu siffofi, aka ce tana da su, siffofi ne na kamala waɗanda rashin su ba aibu ba ne.
Aka ambace ta.
Kamar yadda muka faɗi albakara, budurci, wato baya daga cikin aibukan da za su sa a ɓata aure da su. Amma sai aka zo aka ce tana da ai ita a lafiya lau, babu wannan matsala din.
Lahiya lau.
To kaga a nan menene? To a nan tadlis ya shigo kenan, ya shigo ciki.
To.
Ko aka zo aka siffanta masa ita da wasu siffofi masu kyau, aka ce duk tana da su, ai mutuniyan nan ga ta nan tana da sifa kaza, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza.
Na'am, akan
Ya zama na akan haka ne aka yi huɗu ba auren, ko kuma a gurin faɗa aure ɗin aka ce an aura maka zawwajtuka wance, aka ce zawwajtuka fulana allati tattasifu bi hadhihi sifat, wacce take da waɗannan sifofi ɗin.
Na'am. To wurin ɗaurin aure aka.
Wajen ɗaura auren.
To.
Sai bayan an gama sai ya ga duk wannan zance ne, ashe babu wannan siffofi ɗin.
To akan makalla, nan akwai wata ma nukuta da wadda take tana buƙatar bayani.
Na.
Yanzu kamar yanzu da yake zamani ya ci gaba, to za a ga wani lokaci ana neman aure sai ga mutum yana wata duniya kuma ita matar tana wata duniya. To sai ga cewa an aika mai hoton, ya ga cewa eh lalle ita ce, amma saboda hoton ya haska ta da za ka cewa eh ita ce din. Amma sai ya zama cewa ta zo sai ga kuma kawai dai bil'akas.
Wato hoton an wanke ta sosai, sai ya ganta da haske, bacin an zo sai ya ga cewa ashe yanayin ba haka yake ba.
Eh, an wanke ta sosai, an yawwa, ahsantum. Yawwa. To shi wannan ana lissafi algushi ne ko koya ne?
Yawwa, idan ya zamanto cewa an yi hakan ne daman dan a haskaka ta, a nuna cewa ita fara ce misali, sai shi kuma ya ɗauka da aka nuna watakila ma har ya magana aka cewa a haka take, aka ce haka take, ba hoto ba ne haka, aka ce ba hoto ba ne, ai hakan take.
To. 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 A kenan sai in ya dawo ya tambaya ya ce an mai tafsiri.
Yawwa, tunda ai shi mujarradin ta zama baka ko fara ai ba aibi ba ne da za a bata aure a kansa, ba aibi ba ne da za a bata aure a kansa.
Na'am.
Farin mace ko bakin mace, kyan mace ko sa aka san haka dangane da mace, baya daga cikin aibin da zai sa a bata aure a kansa, a yi fashu.
Na'am. A ɓata aure, na'am.
Amma idan tadlis ya shigo ciki, aka nuna cewa tana da wata sifa ta kyau, misali musamman watakila shi an san ga irin macen da yake so ya aura, yana son ga irin siffofin da yake so, sai aka ce to wannan tana da sifa kaza, tana da sifa kaza, tana da sifa kaza, dan a kwaɗaitar da shi ya ji wannan siffofin da yake so ne.
To. To. Ya waɗi siffofi. Na'am. Na'am.
Amma sai bayan an zo sai ya ga ashe babu.
Ya Allah.
Kaga duk da cewa wannan siffofi na kyau ba sa daga cikin siffofin da ake ɓata aure da su, ba sa daga cikin aibukan da ake ɓata aure da su.
Da suke na'am.
To amma saboda tadlis ya shigo ciki, an bayyana ta cewa tana da wannan siffofin alhali ba ta da su.
Ya Allah.
To a nan an yi tadlis, yana da haƙƙi ya ɓata auren.
Ya Allah.
Hakanan tana iya yiwuwa cewa ba a ce tana da siffofi, waɗannan siffofi ɗin waɗanda ba na aibu ba, ba a faɗe su ba, amma an yi wani abu ba faɗar siffofi.
Na'am.
Wato wani lokacin tadlis yana zama tadlis ijabi, ko wani lokacin kuma yana zama tadlis ne salbi.
To. To akan
Wato ijabi shine a faɗi abubuwa a ce tana da sifa kaza, tana da sifa kaza, siffofin nan na kamala ne, ba ai rashin su ba aibu ba ne wanda zai sa a ɓata aure, amma sai a ce tana da su.
To akan kamar dai an zuga ta fiye da abin nan ɗin.
Sai bayan an yi auren, Yawwa, sai daga baya sai ya fahimci ba haka ba ne.
Ya Allah.
To a wannan yanayi kaga an yi tadlis ijabi kenan.
Ya Allah.
Wani lokacin kuma za a yi tadlis din silbi ko salbi. Menene salbi?
Na'am.
Shine cewa a kore duk wani muni.
To a ce
A ce wannan an aura maka wannan da ba ta da wata matsala, ba ta da muni, ba ta da mummunan hali, ba ta da kaza, ba ta irin a kokkore duk wani abu.
To ba ta da To. Na'am. Na'am. Duk abu,
Kaga nan ba tabbatar mata aka yi ba, an kore duk can ijabi shine an tabbatar mata da sifofi masu kyau.
kore, Na'am.
Nan kuma silbi shine cewa an kore duk wata sifa mara kyau a tare da ita. Sai haka ya kwaɗaita akan ya aure ta, sai kuma daga baya sai ga abubuwan da aka kore ashe suna nan daram, ba inda suka je.
Inna lillahi. Ya salam.
To kaga a nan yana da menene?
Sai Anan sai la haula wala quwwata.
Yana da haƙƙi. Na'am, yana da haƙƙi ya ɓata wannan aure.
To me yasa muka faɗi wannan?
To akar makalla, kayan yanzu ko zo wannan agwan nan, kamar kun bayyana ɓangaren kawon ɓangaren mace. To shin ɓangaren namiji, wani lokaci ana samun irin haka nan, sai ga mutum yana neman aure, alhali maimakon ya tafi ƙasa, ya san ƙasa yake tafiya, amma sai ya samu mota ko wani moto sai ya tafi, ko kuma ya nuna cewa shi mai harka ne sosai, akwai kaza akwai kaza, alhali sai an yi auren sai ta ga cewa ba haka ba ne. Shi wannan ya haƙi a karmakalla?
To idan ya zamanto cewa shi waɗannan wani lokaci ɗin a bisa al'ada, wani lokacin urf al'ada takan tantance ta ce wannan abin yaudara ne. Wato in ma za mu ce tadlis a nan, mu fassara shi da Hausan da muka abin nan, muna iya ce masa yaudara.
Yaudara, to ga
An yaudare shi ne. Idan abin nan a bisa al'ada an ɗauka yaudara ne, to kaga tadlis yana iya shigowa. Amma misali in abu ya saba haka ne, a ɗan da ya ƙara ɗan ba baya daga cikin yaudara, amma saboda mutum zai ɗan je gurin wacce yake neman aurenta, maimakon ya ɗan taka a ƙasa, ya ɗan ari ɗan wani abin hawa, ko kuma misali ai kaga akan ɗan yanayi misali, ko ya ɗan gyara jikinsa da sauransu, saɓanin watakila ma yadda yake mu'amala yau da kullum. A bisa al'ada watakila ba a kalli wannan abun a matsayinsa na tadlis ba. A'a dai ana ganin cewa daman duk wanda zai je gurin wajejen masoyinsa misali, yakan ɗan kimtsa dai da ɗan yanayi mai kyau dan saboda kai ya je a wani yanayi da ba mai kyau ba, amma kuma ba a ɗaukan wannan abun a matsayin yaudara.
kuma ya faɗi hakika
To idan haka ne, to baya daga cikin tadlisi da za ta ce ita kuma yanzu shikenan da ta yi zaton yana da kuɗi, sai kuma ya zo ya yaudare ta, aka yi wannan aure din. Don haka baya daga ciki. Amma idan abu ya tabbata wannan hakikanin ya ce mata misali shi ɗinnan ya faɗi kamalarsa cewa shi ai yana da matsayi na ilimi kaza ko matsayi na dukiya kaza misali, ya watakila ma ya mata faca kaya da kuɗi, ya nuna cewa a haka yake shi.
ko shi ya faɗi, Ko an zo gida
ya tabbatar mata a haka yake. Ita kuma saboda haka ta aure shi, ba ta aure shi yanda Allah, yanda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya nuna a aure mutum saboda addini ba, abin duniyar ta kalla. To kaga idan aka zo kaga ya yaudare ta kenan, to tana da haƙƙi irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma idan ya zamanto cewa a'a ta riga ta san yanayinsa, watakila ma ta ce wannan babur ɗin da ka ko wannan motar da ka zo da ita fiye ce a'a ita abokina ce na aro. Misali kaga anan babu wani magana yaudara. Ko kuma dama ya gaya mata shi ga yadda yake hakikaninsa, ga yadda yake hakikaninsa.
ga aiki na ga sauran,
To kaga wannan baya da ba zai zama yana daga cikin shi wannan tadlis ɗin ba. To yanzu hukunci, menene hukunci?
To sai kun bayyana ga
mu tambaya menene hukunci a nan idan tadlis ya shigo. Shine cewa can mun faɗi muka ce idan mutum yana da aibukan nan, zai zamanto cewa in an yi duhuli tana da sadakinta. To amma a nan tunda akwai yaudara a ciki, idan ita ta yaudare shi tana da waɗannan aibukan da aka faɗa, ba ta gaya masa ba, ko kuma ba waɗannan aibukan ba, wasu siffofi nata ta faɗa waɗanda ba ta da su, waɗanda suka sa ita ta faɗa misali, ta faɗa masa, ko kuma ba ita ta faɗa ba, wanda ya yi bashari ya ɗauki al'amuran aurenta a hannunsa, babanta ne, wanta ne, ƙaninta ne, babarta ce, amminta ne, khalinta ne, ko wani mutumin arziki ne dai misali tana ganin mutuncinsa ya shige mata gaba, ya zo ya bayyana cewa tana da wannan sifofin alhalin ba ta da su.
ita ta faɗi ko waliyanta,
To a wannan lokacin idan ita ce, ko da an yi dukhuli in ya ɓata auren, to ba ta cancanci komai ba.
Ya Allah.
Ba zai ba ta sadaki, ba ta cancanci wani sadaki ba ko da an yi dukuli, saboda ta yaudare shi. Wato shine hiya aqdamat ala zalika, ita ce da kanta ta sanya kanta ya zamanto an yi haka din.
ta yi
Ba wani ne, ba shi ba laifinsa ba ne, ita ce da kanta ta sanya kanta gurin da za a hana ta sadaki. Idan ya zamanto amma ba ita ba ce, babanta ne, kakanta ne, amminta ne, khalinta ne, wanta, kaninta, wani mutum ne daban ya yi haka ya je kakkallame Ainihin shi ma'aure wanda zai aure ta, mijin ya nuna masa haka, daga baya ga ba haka bane, to a sannan an yi dukuli, ta cancanci sadaki, amma yana da haƙƙin ya koma gurin wanda ya masa tadlis ɗin, wanda ya yaudare shi. In babanta ne, ita ya bata sadakinta, sai ya koma gurinsa ya ce masa, to wannan abin da aka siffofi da aka siffanta, aka faɗa wurin ɗaurin aure ko kuma wajen neman aure da muka yi tafawul da taƙawul ɗin nan, muka yi magana nan a kan waɗannan siffofi ɗin aka yi wannan ɗaurin aure ɗin, kuma ba haka take ba, don haka na ɓata auren nan, yanzu na ɓata sadakinta, kai ka dawo min da sadakina, idan ya riga ya bayar. In ita ce kuma, in ya riga ya bata kuɗin, to sadakin yana iya karɓa kayansa. In bai bata ba, shi kenan. In kuma ba ita bace, ita ala ayyi halin, mutukar ba ita ce ta yi tadlis ba, to ta cancanci sadakinta, sai ya koma gurin wanda ya masa tadlis, sai ya karɓi haƙƙinsa a gurinsa, kowane ne wanda ya mata wannan.
To madalla, ga muna godiya sosai.
Za a je hutu ne ko kuma to insha Allah.
haka dai muke so, Sai an dawo sai a dasa.
Yawa.
Insha Allah. To masu kallo, a nan dai za mu je hutu ɗin dai kamar yadda aka saba. Muna fatan kuna jin daɗin shi wannan shiri ɗin, da fatan za ku dakace mu.
Ji kan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah.
To alhamdulillah, muna dai godiya ga Allah, da fatan dai masu kallo masu girma suna jin daɗin wannan shiri ɗin, kuma muna fatan za ku biyo da cikin wannan shiri ɗin da kuma shirye-shiryen da za su biyo. Saboda haka za mu koma ga malam don jin ƙarin bayani da sauran abubuwan da za su zo baya akan dai shi wannan tadalifi ɗin da ake ta ake malam yake ta bayani, kamar yadda muka ji cewa malam yana ta bayani ɗaya bayan ɗaya kan masadik na shi tadlis ko kuma abin da ake ce ma yaudara. Saboda haka ga malam, kamar yadda kuka ɗauko shi wannan bayani kan tadlisi ɗin nan, akwai wasu sauran wasu abubuwa ko kuma dai ya isa haka nan mu je ga tambaya ta gaba?
Akwai ɗan ragowan abubuwa ɗin da ya kamata wato mu ƙara yin bayanin su. Daga ciki abin da muke so mu ɗan ƙarasa a nan shine cewa kafin mu faɗi magana ta ƙarshe, akwai wannan magana cewa shi wannan a cikin mun yi bayani cewa gaba ɗaya idan mutum aka yi masa tadlisi, to idan ita macen ce ta yi mata tadlis, ta yaudare shi da wannan sifofi ɗin ta bayyana, a nan ne ma akwai maganan da ake cewa tadlisul mashida a cikin fiƙihu. Wato tsohon da tattafan fiƙihu za ka ji ana cewa tadlisul mashida. Wataƙila wannan zamanin kuma zamani ne da yake ya wato tadlisul mashida ɗin ya fi ƙarfi a wannan lokaci ɗin. Don a wannan zamanin hatta gabbai na mace na zamani ana yin su ɓangare daban-daban waɗanda za a nuna wa ainihin namiji cewa macen fa tana da wannan sifofin. Za a yi na kanti ne aka yi aka sa mata wasu gabbai, amma daga baya za a fi gaba haka ba ne. Misali za ka ga abin da ake cewa tadlisul mashida shine wato misali kamar mace aje a canza mata launin kalarta, a canza mata launin fatarta misali, ko kuma akwai an shashafa wani abubuwa ne misali da ya zama kaman na irin musamman yanzu wannan zamanin da ake, sai ka ga cewa a haka ne aka yi aka nuna masa ai haka take.
Amma in daman ba ya riga ya sani ce a'a yanzu zamani ne kuma an gane cewa ai yanzu haka ake, ai mata suna yin kwalliya da wannan abun, don haka dan ka ga mace da wannan abun kada ya ɓuya gare ka cewa wai haka take. A akwai yanayin hakikaninta, akwai kuma amfani da ta da wasu abubuwa. Idan abin ya zama bisa al'ada, yanzu an gane mata ko ta sa wannan abun, namiji ba zai yaudaru ba.
Kamar ƙarin gashi haka da ake.
Misali in ƙarin gashi ne, a nuna masa cewa ai wato akwai gashi da yawa, watakila a tuma wani abu aka, sai watakila sai ya hango wani tsene a baya, sai ya zata ai do tsahon gashi ne misali, tunda yanzu duk an gane, tunda yanzu kowa ya fahimta. To in bisa a al'adance an fahimta din haka din baya sa ana yaudaruwa, to kaga ba matsala ba ne. Ya zama kawai ana sawa, yanzu bai zama an yaudaru ba. Abinda ake nufi da tadlis din ne zama fa mutum bai gane an masa hakan ba.
Bai sani ba.
An yi masa abin amma bai gane ba.
Sai daga baya.
Bai sani ba, sai daga ya ɗauka hakan ake. Amma in ya zama na cewa daman an fahimta, ai mata suna sassa wata hoje hoje ko su shafe-shafe, ana gane shafe-shafen fari na shafe-shafe, ana gane fari na hakika na tsakani da Allah. Misali idan wannan abubuwan ne bai ɓuya ga mutane ba, to kaga ba zai shigo cikin tadlis ba, ba zai shigo ciki ba.
Kenan ko gaɓoɓi haka na kanti da sauransu.
Yau ko kuma wasu abubuwa ne ake sayarwa a kanti a sa dan a nuna ita macen ko tana da kaza, tana da kaza. To shi ma wannan idan an riga an fahimta cewa daman hakan ake ko kuma akan ana samun wannan bai ɓuya ba, to kaga wannan bai zama tadlis ba. Amma in ba a gane ba, watakila shi ya ganta din tabbas ya ɗauka haka ne, cewa waɗannan yanda ya ganta ɗin na haka take. To kuma sai daga baya sai ya fahimci, ya aure ta, aka ɗaura aure akan haka, sai bayan an ɗaura aure sai ya ganta a haka ɗin, to kaga nan tadlis ya tabbata. Idan ita ce ta yi, kaga bai ta cancanci komai ba ko da an yi dukhuli. To amma a nan an yi istithna'i na an togace ɓangaren bakara. Aka ce na'am, shi ma ɓangaren bakara idan mutum ya yadda Eh, budurci.
Budurwa kenan.
Idan mutum ya ɗauka a wajen ɗaurin auren nan ko kuma kafin ɗaurin auren, a maganganun da aka yi na za a ɗaura auren a kan wannan sharuɗa ɗin, kan wannan abubuwa ɗin, sai aka tabbatar masa cewa ai wajen ɓangaren budurci lafiya ƙalau, sai ya zamanto kuma ya ga saɓanin haka.
Ya Allah.
To a nan idan ita ce ta yi masa, yana iya haƙƙin ya fasko ya ɓata auren. In ita ce kuma ta yi mata tadlisi ɗin, yana iya komawa gurin waɗanda gwaranta, in ya bata sadaki ya karɓa, in kuma bai bata ba shi kenan. In kuma ya riga ya bata amma ba ita ta yi ba, wanda ya masa sai ya karɓa abinsa a wajensa. Idan kuma ya zaɓi ya zauna da ita, to yana da wani haƙƙi a nan. Zai iya cewa to shikenan, a ƙa'ida idan budurwa za a aura sadakinta kaza ake biya, in kuma bazawara za a aura sadakinta kaza ake biya, sai ya rage ya ce to yanzu misali makaddara kamar dubu, saboda mutanenmu ne da yake an saba in aka zo ɗaurin aure wasu al'adu su ake kashewa kuɗi A ce can an yi lefe, can an yi kaza, can an yi kaza, amma sadaki ɗin wanda yake shine haƙƙi da ya kamata a ba mace, hukunci na shari'a ya duru madarar sadaq a irin wannan abin nan hukunci Hukunci na shari'a akan sadaki yake magana ta wannan ɓangare din.
sosai. yana shiga ciki.
To amma sai kaga an zo an kashe kuɗi, an ce an lefe kaza dubu kaza, wataƙila an yi akwati guda kaza, an yi kaza, an yi wasu abubuwa a can gefe, an kashe kuɗi amma ɗan sadakin sai ka ji sadakin ɗan kaɗan.
da yaran gida, Eh, Allah.
To shi isa wataƙila a ƙasar Hausa, a duniyar Hausa, in aka an ta wannan magana ta sadaki sai a ji to ina abin yake wai maye ya ci jariri, ta ce ina abin yake wai sadaki har ana cewa wani ya cire rabi ko ya bata kaza. A'a, idan ba irin wannan inda tsayawa aka yi misali ba waɗannan al'adu ake ba, a sadakin ake bayarwa, wanda wannan sadakin zai zama wani abu ne wanda na ana iya kallonsa da mutunci, ta yadda ya zamanto cewa idan aka bayar ɗin, in magana aka yi ta cewa to yanzu sadakin budurwa kaza, misali da za a ce ko sadakin budurwa misali a ce 100,000 ne, ba na ce a ringa biyan yan mata sadaki 100,000 ba, a'a, misali ne, ko ba haka ba, misali ne muke bayarwa. To sai ya zamanto cewa ya biya sadakin nan 100,000 a matsayin cewa A matsayin cewa ita budurwa ce. To da ta bayyana kuma babu budurcin nan, kuma Ba wataƙila kuma ba tadlis aka yi masa ba da sauran, amma ya zaɓi ko ma tadlis ɗin aka yi masa, amma kuma ya ji duk da haka dai to kuma ta ɓangaren ɗabi'u da sauransu da waye, ya ga masha Allahu ya kamata za a iya ci gaba da zama da ita wannan baiwar Allah ɗin.
Ya Allah. Ba a mai bayani ba da farko. Ya haƙura. Na'am.
To a nan gurin yana da haƙƙin ya ce to duk da na haƙura, to amma tun da 100 na bayar a damun da 50 kuɗin bazawara, misali in 50 ake biya.
To Na'am.
Misali ne muke bayarwa. In 20 ne, ce a da masa da 80. Yanzu ya karɓi ragowar sassin da ita bazawara ce, sai a ci gaba da zauna, a ci gaba da bauta ta Allah tabaraka wa ta'ala a wannan yanayi.
Ya ci gaba
To yana da wannan haƙƙi ɗin. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa a wannan magana ɗin, ba dan maganganun sun ƙare akan wannan abun ba, shine cewa shi dai wannan fasho ɗin da muke magana za a iya ɓata aure ɗin nan sakamakon wasu aibu. Shi wannan fasho ɗin ba ɗalaƙ ba ne, ba saki ba ne.
Ba saki ba.
Akwai bambanci da tsakanin alfashu da at-talaqu. Shi at-talaq yana da sharɗansa da hukunce-hukuncensa. Don haka wannan baya daga cikin sharɗa na at-talaq. Misali, idan mutum daga cikin sharuɗa na saki a makarantar Ahlul Baiti, mutum ba zai, kamar da muka faɗa zaman da ya wuce, mutum ba zai rubuta takarda ya ba matarsa kawai sai ya ce gashi nan tafi gidanku ba.
Bi farma.
Shi kenan kawai ko ta wani ya sallame ce tafi, ya ba ta takarda. Saki bai yiwu ba a saki da takarda misali. Dole ne idan zai sakin zai zamanto cewa bi mahdar shahidaini aw shahidaini adlain.
Wa ashhidu zawai
Bi mahdar shahidaini adlain. Dole sai ya zamanto cewa ya sake ta ne a gaban shaidu guda biyu. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ashhidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. To akwai maganganu za mu zo, ba muna magana a talaq ba ne saki, a'a, muna magana wannan gaba da muka zo kanta. Akwai sharuɗa na saki. Daga ciki mutum ba zai saki matarsa ko da ya ce mata ya sake ta, ko da so miliyan ya gaya mata, mutuƙar ba a gaban shaidu ya gaya mata ba guda biyu adalai, to sakin bai yiwu ba. Amma shi wannan maganar fasku ba haka ba ne. Zai iya yin isar da fasku ɗinsa duk ta yanda Ta kama a saƙo zai isa.
Ya ga dama.
Zai yi fasku ɗinsa.
Ya Allah.
Ya ga dama ya ce musu na fasku, in ya ga dama ya rubuta takarda ya aika iyayenta sakamakon ya ganta da matsala kaza, ya yi fasku. Wannan ta fasku kenan, amma shi ta saki ba a yi haka. Saboda haka fasku ba saki ba ne, ba shi da hukuncin saki. Daga cikin hukunce-hukunce na saki shine cewa mutum in ya saki matarsa alhalin tana cikin jini na al'ada, haila kenan, ko tana cikin nifasi, wannan sakin bai yiwu ba. Amma shi wannan fasku ba haka yake ba.
Na'am, haka.
Fasku ba haka yake ba, ana iya yin sa ko da tana irin cikin wannan hali ɗin. To a taƙaice kenan dai abin da muke so mu ce khulasa shine shi fasku ba talaƙu ba ne. Fasku yana da hukunce-hukuncensa daban, shi ma at-talaq yana da hukunce-hukuncensa daban. Da aka sharuɗan da aka sanya aka ce sai sun cika saki zai yiwu, to a wannan fasku ɗin ba a da buƙatar waɗannan sharuɗa ɗin in aka yi ya yiwu.
To Alhamdulillah.
Na'am.
To muna godiya sosai ga malam dangane da wannan bayani da kuka yi. To abu na gaba shine akramakallahu abin da ya shafi zamantakewa ne. Ma'ana tsakanin ma'aurata.
Wato an yi auren yanzu.
Yau an yi aure, an shigo cikin gida yau ƙwarai haka Sosai haka yake.
Ya zama daren, ba a yi fasko ba, ba a yi komai ba, babu talaƙu.
An shigo cikin gida, shin menene haƙƙoƙa tsakanin su ma'aurata ɗin?
To shi wannan abubuwan da ake faɗa a cikin fiƙihu shine wataƙila wannan akan faɗe su ko kuma za su zama shimfiɗa na magana akan abun shine nushuz kenan ko?
Na'am, eh, ƙwarai haka yake sosai.
Yawwa, domin yawanci a fiƙihu ɗin akan faɗi nushuz, sai a faɗi cewa idan mace ta yi nushuz ko namiji ya yi nushuz, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila.
Wannan ayar Qur'ani ita ta yi ishara akan wannan.
To.
To amma idan an zo an ce menene annushuz, sai aka ce yana da alaƙa da haƙƙoƙi na ma'aurata.
To akan
To kaga ba mu san me haƙƙin ma'aurata ba.
Eh, sosai. Yana buƙata a bayyana sosai.
Kaga ya kamata mu san haƙƙoƙi, domin idan mutum ya aure bai san haƙƙin matarsa a kansa ba, zai tauye haƙƙinta. Idan bata san haƙƙin mijinta a kanta ba, za ta tauye haƙƙinsa.
Haka yake
Kuma tana ganin daidai ta yi.
Sosai haka to tun da an yi abadaka,
Tana ganin ɗabi'i babu wata matsala aure daidai ta yi. Wataƙila ma ta ce to ya zai a aika za ta yi, sai ta faɗi ma laifin da ta yi, saboda bata san cewa laifi ba ne. To shine kaga akwai buƙatar a sani. To ba tsawaitawa za mu yi akan wannan magana ba. Daga cikin haƙƙin miji, ko kuma mu ce daga cikin, bari mu fara da ita mace ɗin.
To haƙƙoƙan macen kenan.
Daga cikin haƙƙin mace Akan mijinta, tana da haƙƙul istimta.
Na'am, akan mijin. To akan
Tana da haƙƙin cewa ya mu'amalar aure da ita.
To akan
Wani abu, wato abin da zai sa ma'auraci ya ji daɗi da ɗan uwansa ma'auraci a matsayinsa na mijinsa, wanda idan babu aure ɗin bai halatta a yi haka ba. To tana da haƙƙi ya mata haka.
Ita matar ta faɗi.
Ita matar kenan. Don haka kaga kenan ita ma ta ɓangaren shi ma ta ɓangaren sa kenan, akwai buƙatar shi ma ya kasance cikin yanayi ta yanda zai zamanto cewa ta iya jin daɗi ɗin da shi ta irin wannan mu'amala ta zamantakewa tsakanin miji da mata.
Ɗaya kenan.
Misali, na taɓa jin akwai matar da ta kai mijinta ƙara baya wanka misali.
Ya Allah.
To kaga baya wanka, ta yaya za ta zo kusa da shi misali?
Lalle.
Irin wannan an fita an shawo rana da irin wannan, kaga kenan ita ma daga cikin muƙaddimat ɗin ne ta yi istimta'i da shi.
Akwai shiga
Kaga akwai buƙatar shi ma ya kasance cikin yanayi na tsafta.
Tsafta.
Irin wannan ta wannan janibi kenan.
Ƙwarai, kenan kowa da kowa dole sai ya yi tsafta da mijin da mata.
Yauwa, kuma wannan haƙƙi ne mushtarak.
To akan
Kamar yadda take da haƙƙin ta yi istimta'i da shi, shi ma yana da haƙƙin istimta'i da ita.
Na'am, akan.
Don haka haƙƙinta ne shi ma ya zama ya kasance cikin yanayi na tsafta, yana cikin muƙaddimomin da zai zamanto cewa ta iya yin mu'amala ta aure da shi, wanda in ba da aure ba tsakaninsu bai halatta gare su ba.
Wannan guda ɗaya kenan.
Wannan kenan. Sannan akwai na biyu da ake cewa wato haƙul musakana.
To akan
Wato ya zamanto cewa ya Ya gurin da za ta zauna.
Wurin zama. To akan
Ya tanadan mata inda za ta zauna a matsayinta na matarsa.
Wannan haƙƙinta ne.
Haƙƙinta ne ya saman mata da mazauni. Abu na gaba, ciyarwa, tufatarwa, ya ba ta ci daidai gwargwadon halinsa.
To akan To akan
Ya ba ta shayarwa, ya sauka, ya ba ta mazauni daidai gwargwadon halinsa. Saboda haka wannan haƙƙinta ne.
Wannan duk haƙƙoƙanta ne.
Haƙƙinta ne. Daga ciki akwai abin da ake cewa tajibul muwaqa'atu kulla arba'ati ashhurin marratan.
To akan
Wato ya wajaba gare shi yayi duhuli da ita a duk cikin wata 4.
Kenan ya kusance ta.
Ya kusance ta a ciki duk cikin wata 4 sau ɗaya. To amma anan akwai magana.
To akan
Yanzu shi kenan misali mace ba ta da haƙƙin mijinta ya kusance ta, ya yi dukuli da ita sai a cikin wata 4 sai sau ɗaya. To wasu wani lokacin wasu sukan samu ɗan ruɗani, sai a ce ai ga abin da aka faɗa haka.
Matsala.
Shi kuma wannan ruwayoyi da suka zo suka yi magana a irin nan, a wannan magana ɗin, a littattafan fiƙihu akan kawo, ana kawo shi ne a wasu halat ɗari'a.
To akan
Wato ba hala ce, ba halat ne i'tiyadiyya ba.
Salim ba. To
Ana kawo shi ne a wasu yanayi wanda ya bujiro, amma ba a yanayi na yau da kullum bayan da babu wata matsala.
A ce a shanta ke hau.
Wato ana nufin cewa mutum da tafiya yake, mutum idan matafiyi ne yana yawan tafiya, to ya yi ƙoƙarin matuƙar ba ta yadda ba, misali yanayin tafiyan nan da yake yi, to tana da haƙƙin a cikin wata 4 lallai So ɗaya ya zamanto cewa ya waiwaye ta, ya kusance ta a matsayin mijinta. Wannan ana magana a wani yanayi ne wanda ba ɗabi'i ba. Ko kuma a'a, akwai wani yanayi wanda ya sa ya zamanto ta zauna da shi ɗin a haka baya samun zuwa. So ana magana duk cikin wata 4 tana da haƙƙi. Wa illa akwai ruwayoyi daban-daban kuma da suke magana cewa a rayuwar yau da kullum mace wannan auren daga cikin fawa'id ɗinsa ya tsare mutuncinta. Wannan halitta da Allah ya yi wa mutum ta sha'awa ya zamanto cewa ta wadatu da mijinta a biran waninsa. To ka kenan a nan duk lokacin da ya zamanto cewa tana da buƙatar haka, ya zamanto cewa ya biya mata buƙatar ta don kare ta daga fadawa abin da yake bai halatta ba, wanda an yi aure ɗin nan ne domin ya zama na an kuɓuta. To kuma aka yi auren ya zama na ba a biya wannan buƙatar ba, ana iya jefa su cikin wani yanayi.
Kenan shi ma mijin haka nan ne.
To shi ma miji ta wannan abin nan kowane yanayi, a kowane hali, a kowane hali yana da wannan haƙƙi ɗin a kanta. Wasu ruwayoyin suke cewa kai ko da tana kan raƙumi ne, idan ya buƙace ta a matsayin matarsa to dole ne ta amsa masa. To wannan muna magana ɓangaren mace. Daga cikin haƙƙoƙi na mace
sai hali na haila.
Yawa, daga cikin haƙƙoƙi akwai abin da mutanenmu shi ma a nan za mu bayani. Da yawa a cikin littattafan fiƙihu ana cewa la yajibu ala zawjati al-khidmatul manziliya, ko kuma laysa lil zawji ala zawjatihi haqqu khidmatil bait.
Na'am, akramakallah.
Wato miji ba shi da haƙƙin akan matarsa ya ce ta masa hidimar gida.
To akramakallah.
Ko kuma a ce ba haƙƙin miji ne akan matarsa ba ta yi mai hidimar gida.
Na'am, akramakallah.
To wannan maganganun wasu suna amfani da ita sai ga an ɓata aure. Ana amfani da wannan sai a kanga sai a bushe mace kunne. Sai ta ce to ai yanzu hidimar gida, girki, dafa abinci da waye ba haƙƙinka ba ne a kaina. To anan yana da buƙatar bayani.
To sai kun bayyana.
Yauwa, muna iya cewa bi asali shari'a ya kamata mu fahimci wannan. Akwai asali shari'a. Bi asali shari'ar islami la yajibu ala almar'ati khidmatul bait. Asali na shari'a ba wajibi ne akan mace ba wajibi ne akan mace ba ta yi hidimar gida. Don haka a asalin shari'a dafa tuwo da miya da sauran share-sharen gida,
wanke tufafi,
wanke tufafi, wasu abubuwa da suka kama da haka ba wajibi ne a kanta ba, bal ma wajibi ne akan miji din ya samar mata waɗanda za su yi mata haka. In gwaje zai ringa zuwa ya siyo mata abinci, ya je ya siyo mata abinci. Idan masu aiki zai kasa ringa dafa mata abinci, ya kasa dafa mata. Share gida da menene duk ya san yadda za a yi.
Tana zaune ke.
Asali na shari'a kenan. Amma kada a ji wannan magana a ce to shikenan yanzu an sami iko, shikenan yanzu wacce take yin girki da waye da waye sai ta zo in ya fita gida zai dawo gida sai ya zo ya tarabba ya abinci ba, saboda me? Cewa ya ga ma wajibi ne, baka ji ba alwilaya an ce yanzu ba wajibi bane ka abin. To a saurare ni da kyau.
Haka ne.
Abinda ake faɗa a wannan nukta din shine cewa bi asali shari'a, a asalin shari'a haka yake hukunci din. Amma akwai abin da ake cewa almurtakazatul urfiya.
To akramakallah.
Waɗannan almurtakazatul urfiya ɗin in ka ɗauka tun daga zuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma in ka ɗauki rayuwa ta mutane gaba ɗaya tun kafin zuwan annaba har yau, sun ginu akan cewa murtakaz ne. Murtakaz ne fi azhanihim cewa waɗannan ayyuka ɗin ayyuka ne na matar gida. Sai ya zama a cikin ƙwaƙwalwarsu ma sun ɗauke shi daga cikin wasu abubuwa na wajibi akan mace ta yi, ta yadda idan aka samu matsala, idan ba ta yi ba, kamar ta karya wani rukuni na cikin aure.
Na'am, akramakallah.
To a nan sai zamanto cewa ma kusan akan yi auren ne a bisa wannan abin.
Wato auren ya zama akwai shuru dhimniya. A shar'u dhimni shine wanda abi ya zamanto cewa a bisa al'adar mutane, abin da yake kwakwalen mutane, wannan abin yana daga cikin abin da yake sawa suke yin aure. Wataƙila iya girki ma ya zama yana daga cikin sifat kamaliya, siffa ta kamala ta mace, ta yadda wataƙila idan da za a ce masa kai ga ta masha Allah, sai dai kuma bata iya girki ba, wataƙila sai ya ji ragaba auren nan ta ragu. Shi kuma akwai buƙatar ya dawo ya ringa samun girki mai ɗanɗano yana sakawa a bakinsa. Kaga wannan ma zai zamanto cewa a cikin kwakwalen mutane sun ginu akan cewa abi sun tafi al'adar cewa fa wannan ayyuka ɗin na gida ayyuka ne na mace, idan har ta gaza yin su to wasu abubuwa da ake auren mace saboda su ta rasa su. To tun da ya zama haka, ya zama sharɗin zimni, wani sharaɗi ne wanda ba a faɗe shi ba amma a kansa ake yin aure. To a nan ya zama dole ta hidimar gida.
Na'am, to akar makalla, me za ku ce dangane da me ake cewa wasu za ka ga cewa mata sai da nuna cewa a'a ai gashi wannan, sai suna buja, kuma sanadin hakan sai ga aure ya balle?
So shine abin da muke so mu faɗa a nan. Idan muna son mu yi tawfiq, mu haɗa wannan asalin shar da kuma wannan shar zamani. Idan muka kalli asalin shari'a cewa wannan abun ba wajibi ba ne ta girki, ta hidima gida, ta waye, amma tunda a bisa al'ada, a bisa murtakazat, wasu abubuwa da suke kwakwale, wasu abubuwa da aka tafi a kansu a cikin rayuwar yau da kullum, waɗannan abubuwan suna daga cikin wasu sufofi da kamar sharaɗi ne mace ta cika su har a aure ta. Tunda a bisa al'ada aka tafi a haka, to a shari'ance yanzu ya zama wazifarta. A shari'ance yanzu ya zama wazifarta.
Kenan wancan abin da suke ta
Yawwa, wannan abin da ake ƙoƙarin a ɓata aure a kansu, to kuma a nan za a yi wani abu. Idan muka komo ɓangaren namiji, sai mu ce kai fa bi asalin shari'a ba a ce fa wajibi ne ka tirsasa matarka ta yi kaza, ta wanke ma kaya, ta yi ma tuwo, kuma ga wahalar yara, ga kaza, da a ɗora mata waɗannan abubuwa ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, Allah tabaraka wa ta'ala ce. Idan aka ce mu'ashara ɗin nan bil ma'ruf, ayi mu'amala da su, a rayu da mata bisa kyautatawa. Kaga mutum sai ya duba ya ga menene ya takura wa matarsa tana cikin wahala. Ita ma kuma fa ana son ta yi mu'ashara da mijinta bil ma'ruf. Dan haka a nan ba laifi mu karanta wata ruwaya.
To ga
Wata ruwaya daga Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa ayyuma imra'atin rafa'at min baiti zawjiha shay'an min mawdi'in ila mawdi'in turidu bihi salahan nazara Allahu ilaiha wa man nazara Allahu ilayhi lam yu'adhibhu. Allahu akbar. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa duk matar da a cikin gidan mijinta ta ɗauke wani abu daga wani waje ta canza masa wani waje da nufin ɓanna, a'a, tana nufin da ta yi hakan gyara ta yi, wancan gurin da yake ba a nan ya dace ya zauna ba, ga gurin da ya dace ta gyara. Me ake magana a nan?
Tanzimi gida.
Me yake nufi a nan? Duk macen da ta tashi, wato mafi ƙarancin abu ma kenan, wato ko da ɗauke abu ce ta canza ma guri da nufin tana nufin hidimar gidan miji, ta yi gyara ta yi, to Allah tabaraka wa ta'ala zai duba zuwa gare ta. Shi kuma duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya duba zuwa gare shi, ma'anar haka lam yu'adhibhu, Allah ba zai masa azaba ba. Me natija wannan magana? Ma'ana duk matar da take wa mijinta hidimar gida, Allah tabaraka wa ta'ala ba zai mata azaba ba, komai kankantar aikin da take yi, komai yawan aikin da take. Kaga ashe kenan idan muna so mu kalli rayuwar ma'aurata ta wannan ɓangaren hidima, mu ce kai miji bi asalin shari'a fa ba wajibi ne taimaka waɗannan abubuwan ba. Ke kuma mace saboda bisa al'ada fa, wadda ita al'ada nan kuma shari'a ta yi imda, ta tauki, wato ta yadda da wannan ɗin, tunda an ginu akan cewa waɗannan abubuwa wazifa ce ta mace, ko taɓa min babil mustahab ne, sai dan haka ake yi. Har idan mace tana da waɗannan siffofi sosai, a ce mutum zai auri mace a ce ai ga ta kuma ba ta da kasala misali, sai ya zamanto Yawa, to kaga yanzu wannan ya zama sharɗan zimniyan, Ya zama sharaɗi ne na ciki, ko ba a faɗe shi ba yanzu a shari'a ta yi la'akari da wannan ɗin wata wazifa ce ita ma ta mace.
akwai aiki. To akar makalla, afwan, da nan wurin duk da yake kuna ci gaba da bayyana haƙoƙa na ita mace akan namijinta. To nan wurin shin mace tana da dama idan mutum ya zo neman ta, masalan miji ya zo neman ta da aure kafin a yi auren? To shi ne tana iya bayyana ta ce to ni za mai wannan aure, amma da sharaɗin cewa wannan hidima ta cikin gida ba zan yi.
ta ce Wannan in suka yi haka ya yadda zai aure ta, shikenan. Ya zama sharaɗi ne sarih, ba zimni ba.
To in
ba sharaɗin ciki ba ne, sharaɗi ne na zahiri na ƙarara.
In ya je yana iya.
In ya ce yana iyawa, in ta fito ta gaya masa ce to za mu yi auren nan amma da sharaɗin kwata-kwata ba za ta yi maka kaza ba. Ba ina cewa mata ba kuma shikenan ku ɗora kan ku ci a'a. Waɗannan aure Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya gaya mana ɗinnan, aure ɗinnan idan aka rasa mawadda, aka rasa rahama, aka rasa sakina, to gaba ɗaya sai ka ga aure kuma babu wani abu da ya rage. Wato ɓargon aure shine wannan mawadda da rahama. Akwai hadisai da yawa da suke magana akan falalar mace ta yi wa mijinta hidima irin wannan, mace ta ba wa mijinta in girkin ne, in menene, wani irin farin ciki, kai murmushi kawai ta kalli fuskar mijinta ta yi masa murmushi, hakan ya sa masa farin ciki a ransa, wani irin lada take samu. Akwai irin aure ibada ne, aure ibada ne, saboda duk abin da mace za ta yi a cikin gidanta, tuka tuwon nan in ta yi ibada take. Kai da a ce mijinta ya fita, sai ta ce to ai ga wani dare nan, dare ne mai albarka, to yanzu kafin ya dawo ta taimaka ta yi masa ɗan abin da zai ci, ko kuma ta tsaya ta ribaci wannan lokacin, to ta yi masa wannan abin da zai ci ya fi ta yi waɗancan na filfili ɗin. Saboda hidima, wato muhimmancin hidima ɗin da ladansa a tsakanin miji da mata.
Haka ne Haka ne.
To ala ayyi halin ina ga kamar mun kusa warware ko mu ce mun warware wannan matsala.
To akar makalla, nan wurin shin me za ku ce dangane da wani lokaci, duk da yake lokacin da ya hana hararen maga hatta malam, ban san ba ko sai mun dawo. To ban san ko za ku dan ƙara bayani ba kaɗan.
To Shi daga cikin haƙoƙin ne ba mu gama faɗa ba ko? To daga ciki abin da muka faɗa yanzu, mun faɗi wannan mas'ala ɗin cewa a asalin shari'a ba haƙƙinsa ba ne ta masa waɗannan hidindimu ɗin, amma tun da sharaɗi ne zumni al'adar tafi a kansa, to yanzu shari'a ta ɗauke shi yana daga cikin abubuwa da suke wazifa ta mace. Da haka shi ya kula da haƙƙinsa, kada ya tirsasa ta abin da Allah bai sa ba, ita kuma kada ta sauta ta yi wato sako-sako da waɗannan abubuwa waɗanda suke suna da muhimmanci. Idan aka yi haka ɗin, kaga kenan aure za a samu zaman lafiya a ciki, kuma Allah zai sa albarka a ciki.
Ƙawata ta zo.
Idan da lokaci mu ƙarasa faɗan haƙoƙi, in babu kuma sai mu bari sai Allah ya kai mu zama na gaba.
Kuna ɗan ƙara da Yake lokacin da
shikenan. To daga cikin haƙoƙin da suke na mata akan mijinta akwai haƙƙul mudaja'a. Almudaja'a, abin da ake nufi da almudaja'a ko kuma abin da wato tana da haƙƙi. Mun faɗi wancan na istimta. Istimta ya ƙunshi har dukhuli. Wannan shi kuma mudaja'a ba dukhuli a ciki. Tana da haƙƙin cewa a duk kwana 4, hadda aƙal a duk kwana 4 tana da haƙƙin kwana ɗaya ya kwana. Ba muna cewa a'a kada ya kwana a ɗaki a gurinta ba sauran kwana 4, a'a, ana magana cewa duk cikin kwana 4 to tana da haƙƙin ya zama na akwai kwana ɗaya da zai zama ya kwana tare da ita a shimfiɗa ɗaya, ta yadda ko bai zamanto cewa ya ƙaurace mata ba, wato ya kwanta inda ta kwanta, ba kuma ya kwanta misali ko ya nuna akwai, ana iya kwanta a shimfiɗa ɗaya amma kuma da matsala, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, kaga ana da matsala a tsakani a shimfiɗa ɗaya amma an yi ƙaura. A'a, ba haka ake nufi. Bisa al'ada a tsakaninsa da ita, wannan kwanciyar da aka yi a shimfiɗa kwanciya ce ta ƙauna, kwanciya ce ta kuma ana zaman lafiya, babu ma shi ake nufi, shi ake nufi a wannan. To don haka duk kwana 4 tana da wannan kwana ɗaya. In ka tambaye ni sauran kwana 3 fa, sauran kwana 3 a shari'a ɗin nan ba haƙƙi ne a kanta da za ta neme shi ba da wannan kwanakin. Shi ko ba ce aka ce shi kenan sai ya sake ta ya je inda ya ga dama, sai kwana ɗaya sai ya zo Ya abin nan ba.
Ya sallama.
A'a, akwai kuma mu'ashara bil ma'arufi tana ciki ita ma. Don haka idan ya zamanto cewa za a iya ringa jefa ta cikin wasu halaye da wasu matsaloli, kaga sai a ringa kula da al'amuranta, musamman idan ta zama ita kaɗai. Idan kuma su huɗu ne, to kaga daman a cikin kwana 4 tana da haƙƙin kwana ɗaya. Allahumma sai dai idan su ne suka haɗu suka tsara cewa kwana biyu biyu za ka ringa yi, ko kwana uku uku, ko kwana ɗaya ɗaya. Sannan kuma mace tana da haƙƙi na takrim da afuwa, wato haƙƙi cewa mijinta ya ringa girmama ta. Matarka ba 'yarka ba ce, matarka ba baiwarka ba ce, matarka ba 'ya aikin gidanka ba ce da za ka yi mata tsawa, ka hantare ta, ka ɗaure mata fuska, tana rawar jiki tana a'a. Ana son ka ringa girmama ta, ta ji a gurinka tana da girma, tana da mutunci, tana da kima. Wannan girmama ta ɗin haƙƙi ne a wajenta, haƙƙinta ne. Idan ka ƙi girmama ta, to ka tauye mata haƙƙi wanda gobe kiyama Allah tabaraka wa ta'ala yana iya tuhumar magidanci akan wannan, akan ya girmama matarsa. Idan kuma tana da haƙƙi, idan ta yi masa kuskure, ta yi abin da yake ba daidai ba, ya yi mata afuwa, ta yi abu ba daidai ba. Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa a lokacin da Safwan ya ta, wato ruwaya daga Safwan da ya karbo daga Ishaq dan Ammar, yake cewa shi Ishaq dan Ammar yake cewa na ce da Imamu Sadiq, ma haqqul mar'ati ala zawjiha alladhi idza fa'alahu kana muhsinan? Wani irin haƙƙi ne na mace akan mijinta wanda idan namiji ya aikata wannan aikin ya zama mutum mai kyautatawa, ya zama mai ihsani? Sai Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa yushbi'uha wa yaksuha, ya kosar da ita, ma'ana ya kula da cinta da sha, sannan ya tufatar da ita. Wa in jahilat ghafara laha, idan kuma ta aikata masa wani kuskure bata sani ba, sai ya mata afuwa. To a nan ta timma ɗin magana ɗin, kaga ba wai ruwaya ta ce a sai abin da bata sani ba. Akan yi laifin ana sane. To ko da an yi laifi ana sane ɗin, shi ma ana so mutum musamman aka ba da haƙuri, to a haƙura, sai na haƙura, Allah ne ma ya mana afuwa. Dan su wal kazimin al ghayza wal afina 'anil nas, Allah tabaraka wa ta'ala su ma yana yafe musu laifukansu. To wannan shine haƙoƙi a taƙaice, a kulasance, haƙoƙin mace akan mijinta.
To akar makalla, muna godiya sosai, kuma gashi lokaci ya riga ya yi.
To yana da
Saboda haka za mu tafi dai hutu, sai an dawo sai zama an ci gaba da abubuwa din. Insha Allah, muna godiya sosai.
To insha Allah.
To masu kallo dai, a nan dai za mu sake koma hutu ɗin nan dai kamar yadda aka saba, kuma muna fatan dai za a yi shiri don bugo waya ko ƙarin bayani dangane da abubuwan da malam yake bayyana. Saboda haka da fatan za a dakace mu.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah.